Na jama'a, Allah ya sa mu gane. Wani mutum ya zo wurin malamin da ake ce mai Hassan al-Basri, ya ce mai kamar ‘yata ina son ta sosai, ‘yata tana da matsayi sosai a wurina, wa kake ga ya kamata in doke ta in ba ya aure ta? Shi Hassan al-Basri ya ce ka aurar da ita ka ba wanda yake mai tsoron Allah. Ya ce aurar da ita ka ba mai tsoron Allah. Idan mai tsoron Allah madaukakin sarki, idan ya ji tsoron Allah kuma yana son ta ya aure ta, to zai kiyaye ta, ba zai zalunce ta ba. Har namiji na tsoron Allah kuma ya zo ya ce yana son diya, insha Allahu tsoron Allah nan zai taimaka mai ya daraja diyanki, ya daraja ke da kanki. In ya ganki kanshi na kasa, ba wanda ke zaki gan shi ke kanki zai je kasa ba, domin saboda kwadan duniya da abin da yake riƙe da shi, shi bai ga kanki da gashi ba. To bayan wannan sai mu komo zuwa ga yanzu mun samu yariya ta samu mijin da za ta aura, ko kuma a'a bazawara ne ta samu mijin da za ta aura. Menene tattalin da ake yin ai aure? Domin komin mu za mu ya kamata mu yi shi kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine mafi yawancinmu bayan yara sun so juna, an ga juna, an zo an yarda, iyaye biyu sun yarda, to yanzu abin da ya saura muna kuma shine tattalin abin da kuma za a yi. Yakan iya ya ci lokaci, ya bata lokaci, shi ma yakan kawo fasad a cikin zaman wannan yariyan nan da mijin nan. Domin an nemi yariya, za ka ga namiji ya nemi mata, za a yi shekara, shekara biyu yana cikin gari kuma tana nan yana zuwa taɗi kuma ba yi aure ba, wani hira ake yi. Domin ba ta zamo halalin shi ba. Wannan yariyan ba ta zamo mai halali ba, amma kuma shi yana ga kowace kila saboda ya kai baiko, wai an kai baiko da yawa sun yi haka sun baro a cikin rayuwa. Wai sun kai tun da ya kai baiko iyayenta sun sani, to shi kenan ya kamata ya zo ya doke ta, ya fita da ita, za a shan ice cream, ya fita da ita, za a shaƙatawa, ya fita da ita, za a mob, haka nan dai ne za a yi ta kai kawo kamin ka zo ka ganin nan. Rayuwar yariya ya lalace. Da yawa ya faru haka nan. Sai a zo a bar iyaye da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma a'a, idan har ya iya ya zo ya sami yariyan ya yi abin da yake so da ita, to shi kenan ta fita ran shi kenan. Yanzu zai soma walawala, za a zo ma a ce ya fito, ko kuma a'a a fito a zo da lefe ana jiran shi, ya saura kame kame, wani kamin ka gani ya je ya nemi wata sabuwa. La'alla ya kusanci yariyar ma bata gamsar da shi ba, kuma ba ɗakin ta yake, ɗakin shi take ba, ballantana ya ce ya yi haƙuri tunda tana ɗakin shi. Saboda shi iyaye waɗanda duka abin lura ne, abin lura ne wanda yake zamani ya kai ba auren da za a yin ba kuma yanzu. To yanzu an nemi yariyar za a yi aure. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kamata mu duba ya annabi ya aurar da ‘ya'yan shi, ya annabi ya aurar da Nana Fatima, ya ya aurar da ita, ya ya aurar da mata, ya yi auri matan shi. Shin an tara ko abin nan, an tara ka'in da na'in ne, an yi yanke-yanke, an yanka shanaye, an kashe abinci, domin yanzu kuma za a tara kuɗin da za a yi barna. Kuma cikin fannin aure, wanda da za a doki wannan rabin kuɗin da za a yi bannan ma, a doki ko a taimaka ma mijin idan miskini ne ya iya kawo abinci ya ciyar da mata, ko a sa wannan kuɗin hannun yariya ta yi jari da shi wanda yake ta iya Tana gida ma tana business ma, ya sa wani abu cikin rayuwanta. Ba mu yin wannan. Shi sa yanzu za a saura idan namiji ne don shi ya yi akwati 12. Yanzu komi wai dezin ne, akwati dezin. Shi sa kowace yariya tana son idan ita ma namiji ya zo ya ce yana son ta, ya zo mata da akwati dezin gidanta. Shi ya sa haka za a saura ana bin juna. Kamin ya yi dezin, shi ya dezinta. Iyaye, mu komo da hankulanmu a bisa kan zancen auren 'ya'yanmu. Kada ki bata wahalanki, ki yi tarbiyyan ɗiyanki shekaru da dama, wata shekara 10, 17, 8, wani 20, 25. Rana ɗaya namiji sai ɗauki ya bata rayuwan tattalin da kika yi da tarbiyya. Don me? Sakacin da muka yi, sakacin da iyaye suka yi, aka bar abin da ya kamata a yi, aka je aka kama wanda Annabi bai ce ki yi ba. Yasa dole ne idan ka aikata abin da kake so, ka ga abin da baka so. Da yawa za su je su ci bashi, iyaye da yawa, auren za yi ba ize ba ne, wallahi ba wasa ba ne, na yi zafi da sauransu. Kowane gari da terms da ake use. Yanzu za a samo shinkafa, buhubuhunan shinkafa a aji, sai an yanka shanaye, sai an yi waye, sai an dunka lesi guda nawa. Jiya mun san idan amarya za ta yi aure, ana ranar Lahadi ne amarya ke fitowa ta yi shiri. Da aka soma bid'a ma kenan. Amma jiya can can da amarya ba ta shiri ta fito. Irin wannan shirin da ake yi a yi ta kai kawowa, ana riya, ana bata kuɗi, ana barna. Amma zamani na tafiya, yana tafiya, ana canja, ana modernan rayuwan, ana kawo sababbi, ana sawa, ana kawo, har yau inda ya je ya kai shirin Asabar Nana. Ranar Asabar yariya ta sa laces, shadda, shiri iri-iri ya kai wani ya yi so 10, wani ya yi so shida, wani ya yi so biyar. He, wanda take talaka talaka, wanda ita take talaka ta yi kila so biyu ko so uku domin auren wacce. Me yasa ba mu iya bambanta tsakanin talauci da kuɗi? Allah bai yi mu guda ba. Allah ya yi wasu masu kuɗi, ya yi wasu talakawa. Shi sa dole ne wasu su, idan masu kuɗi su suna da kuɗinsu, mai kuɗi na da kuɗin shi, zai yi ma ɗiyan shi shiga 15, ta yi Asabar, ta yi Lahadi. To talaka fama balaki. Bari ɗiyanki ta gane daidai ruwa daidai alwala. Hannunmu ya so sai mu ga Allah bai yi shi ɗaya ba. Mai kuɗi ita ta yanka shanaye, to ke kuma talaka wai dole sai kin yanka shanu. Shi ya bari lesisin da ake so sai an sai an tara. Shi ya bari ya'yan su ma suke neman farkuna. Kafin ta yi aure farkunan tabarjam, inda za ta yi ta samun kuɗi tana sai banda kayan yayi. Wannan kuma shi ya je ya kwanta. Banda kayan anko shi ya je ya kwanta. Banda kayan rabo ba da shi ake ba tukuna. Wanda za a yi zanga-zanga ranar dauran aure a ci ranar yanzu ma wasu suka dan rage, ban san wasu wurare ba. Jiya da ana yi ne ranar Alhamis, akwai ranguna, akwai ranar shawa, akwai ranar ya ake ranar guna, Alhamis kenan. Ranar Juma'a shine ranar menene sunan shiga su da suna. Sa'annan ranar Asabar, na jin kowane gari dai da yadda suke a ganan mu nan. Ran Alhamisi za a yi guna, ranar guna kenan, ko ranar shawa suke ce, ran da za sa jinsi da yaran musulmai.
Bayan iyaye an yi kuka, Allah ba mu, Allah bayar, wata ta yi gwaino gida shekara da shekaru ba ta samu miji ta yi aure ba. Ana ta kai ma malumma kuɗi wai a yi addu'a, ana ta kai masallaci wai a roki Allah. Idan Allah ya riga ya biya buƙata, shi su ce to ba ka ba mu ba, mun nuna maka. Isa ya kamata a yi ma Allah rashin kunya, a ajiye wasa ko ta ina, a yi bidi'a ko ta ina, amarya ta yi shirin da bai dace ba, a kawo eyelash a sa mata, a kawo finger a sa mata, a kawo waye a sa mata, a kawo gashi a dora mata. Na wasu kuma kenan. Yan uwaye, iyaye, she ya dile aure yariya saboda waɗanga kayan da an kai lefen wata yayi shekara guda ba tara kayan da za a yi aure ba tukuna. Wasu kuma da muka dora ma kanmu, in mun waye cikin addini, me yasa ba za mu taimaka ma yan uwayenmu ba? Mu taimaka ma juna. Kowane gari da al'adar shi. Wani garin sai namiji ya yi akwati nawa nawa nawa, laces nawa, zanuwa nawa, komi nawa, komi dezin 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 dezin. Shi yasa wannan kuɗin da zai yi, sa'an nan babban sadakin da za a karɓi hannun shi. She shi kuma ya kakkabe kayan ɗakin shi duka. Yana jiran umma amarya kuma ita ma ta zo ta shimfiɗa mai, sa mai ledan daki, a sa mai kujerun daki, a sa mai fridge, a kawo ya ake kiran shi TV, komi uwa za ta sa. Wannan ba addini ba ne, al'ada ne. Shi yasa wai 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 haka za a ta yi ana nishi. Kuma Allah bai dora muna ba. Muna gaya ma Allah, rabbana la tahmil alaina, la tahmilna ma la taqata lana bih. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Allah kaka aza muna abin da ba mu iyawa. To muna roƙon Allah kai aza muna. Me yasa mu muke doko muna azawa? Ba abin da yar uwa zaki wani bai taɓa yi ba. Kamin ke diyanki ta zo ta yi, an sha an yi. Kuma adon nan mijinta ake son ta nunawa. A daidai lokacin da aka riga aka ce yariya ta samu miji, iyaye inda hankalin iyaye yake duka ne lesisin da za su, zannon da za su, kasakin da za su, kujerun da za su, menene da za su. Akwai abin da yake important da za a nuna ma yariyar nan an shagala wurin.